بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, mu ne ma Allah subhanahu wataala godiya wanda ke a cikin hikimarsa da kaddarawarsa ya ba mu ikon halattowa a wannan wuri mai albarka, a cikin wannan yammaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, domin ci gaba da karatu kamar yadda aka saba, wato karatu na tafsirin Alkur'ani wanda ake a kowace rana a cikin wannan wata mai albarka. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Yau ita ce za ta kasance rana ta bakwai ko kuma karatu na bakwai a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani, wanda ke wannan rana ta yau tana daidai da wato 7 ga watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026 na miladiya. Wannan karatu kai tsaye yana zuwa a wannan masallaci na Ɗan Galadima, uban ƙasar Gulumbe, da ke nan Badare a garin birnin Kebbi. Muna fata Allah subhanahu wataala shi muna muwafaka, shi datar da muwa, shi ba mu ikon faɗin abin da daidai. Jiya idan ba manta ba, mun yi karatu inda muka tsaya aya ta 145. Idan ba a manta ba, mun fara karatun ne daga aya ta 144 zuwa da 145 nan ta biyu ɗaya muka je ko? Mun karanta ayoyi guda biyu a cikin wannan sura mai albarka. Har waye ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Baqara. Jiya cikin hikimar Allah da kaddarawarsa ya ara mana lokaci kuma ya ba mu damar tsokaci akan abubuwan suka shafi wato wannan ayar da take magana akan fuskanta alƙibla, da Allah yake ce ma manzo sallallahu alaihi wasallam: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama", inda muka yi tsokaci akan wannan gaba da aka wannan kalma da aka fara da ita, ma'ana "qad nara taqalluba wajhika". Mun yi magana matsayin wannan qad, inda muka faɗi cewa tana bayani wato littaqiq ce. Kuma mun yi magana akan waɗansu malamai su yi magana akan cewa tana nuni akan wato alkasra ko kuma littakfir, kamar da mun yi magana akan yadda kuma malamai na Larabci, wato malaman nahawu wanda ake ce manuhat, yadda suke zuwa da qad a cikin jumla, sai ya zama cewa musamman jumla wacce ke ɗauke da fi'ili mudari'i, da aka zo da qad bayan fi'ili mudari'i sai ta mai da shi fi'ili madi. Mun yi maganganu akan wannan game da matsayin malamai akan wannan qad din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ce masa ya ga Allah yana cewa mun ga wato jujjuyawar idanunka ko kuma jujjuyawar fuskarka wato a cikin sama yayin da kake cikin sallah, ko kuma zuwa a cikin sama a yayin da kake cikin sallah. Anan da aka ce Allah ya ce "qad nara taqalluba wajhika", mun yi magana akan abin da ake ce ma alwajhu anan, wanda mun faɗi cewa alwajhu anan yana ɗaukar ma'anar idanu. Kuma mun yi magana akan cewa akan yi amfani da wato fuska anan, kamar da Qur'ani yayi anan cewa wato "qad nara taqalluba wajhika", aka yi amfani da fuska amma da idanu ake nufi, ba a ce idanunka ba, ba a ce ganinka ba. Saboda me? Saboda muka ce juya fuska yana lizimtar da juyar da idanu. Daga duk lokacin da ya zama ta cewa mutum yana jujjuya fuskarsa, to kamar lazim ne idanunsa ya zama ta cewa sun motsu, ya zama ta cewa su ma yana jujjuyar da su ba. Wannan shine aiki wanda manzo Allah sallallahu ya kasance yana yi yayin da ake cikin sallah. Mun faɗi sababin nuzul, wato dalili na saukar wannan ayar, har da ya zama ta cewa Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Mun kawo, in ban manta ba, mun kawo magana Ibn Jarir Tabari, kamar da ya kawo isnadi da shi da Ibn Abi Hatim sun kawo isnadi kuma kyakkyawa daga Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talha, da kuma shi kuma ya karɓo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Mun kawo game da sababin nuzul din, abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da wannan aya. Mun yi magana akan wannan. Sannan mun yi magana akan yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wato juya fuskarsa a cikin a sama a yayin da yake cikin sallah. Da wannan muka ce wa'insu malamai suna magana akan cewa a nan da Allah ya ce qad nara taqalluba wajhika, suke cewa ba mujarradin juya idanu ba ne, a'a, abin da Allah ke nufi nan addu'a ake nufi. Mun faɗi wannan zance, kuma zance ne waje daga cikin malaman tafsiri wanda suka ambaci wannan. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shauki, ko mun faɗi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jujjuya idanunsa a cikin sallah saboda wani dalili daga cikin dalilai. Na daga cikin dalilin shine kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wataala ya saukar da wahayi a gare shi na a canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Kaaba. Wannan kwaɗayin ne ya sa manzo sallam yana tsammanin Allah ya saukar da wahayi akan wannan. Don haka shi yasa manzo sallam ya ci gaba da kallon sama, kamar wanda na ce wa'in suna cewa addu'a ce manzo Allah sallallahu yake yi. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka fassara cewa qad nara taqalluba wajhika fi sama, kuma ɗayan suka ce wannan addu'a ake nufi. Wannan shine dalilin yasa manzo sallam ya zamanta cewa yana jujjuya idanunsa a yayin da yake cikin sallah. Mun faɗi cewa manzo sallam ya yi shauƙin ya fuskanci alƙibla ta Kaaba, alhali kuwa yana kallon Baitul Maqdis. To amma yana da kwaɗayi kamar wanda muka ishara. Wannan kwaɗayin ya haifu ne saboda, ko kuma ya samu saboda dalilai guda biyu. Manzo sallam ya kasance yana da kwaɗayin wannan saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko da na kawo kuma muka kawo shine cewa me? Domin wato mukhalafatu ahlul kitab, wato domin manzo sallam ya saba ma ahlul kitab. Ahlul kitab, manzo Allah sallallahu yana son ya saba musu game da abin da ya shafi me? Game da abin da ya shafi alqibla. Saboda me? Saboda yadda suke nuna manzo Allah sallam cewa manzo Allah sallam yana kallon alqiblar da ba tashi ba, yana kallon alqiblar su. Har Yahuda ma suna jin daɗi, musamman lokacin da manzo Allah sallam ya zo garin Madina, ya tarar da cewa mafi yawancin mutane a garin Madina Yahudawa ne, kuma suna kallon Baitul Maqdis ne. Don haka da wannan Allah umarce shi kallon Baitul Maqdis, kuma suka ji daɗi akan wannan, suna ganin cewa manzo sallam ya ne yana kallon alqiblar su. To daga baya kuma sai ya zamanto Allah subhanahu wataala umarce shi ya daina kallon wannan alqibla. Sun yi maganganu irin wanda suke yi kamar da muka ishara. Wannan ya haifar da manzo sallam domin ya saba musu. To musamman ganin cewa to ai ba manzo sallam bai da wata alqibla, bai da wata alqibla in ba alqiblar su ba. Don haka in har ya cika, to nitsa bai kanta alqibla ta. Wannan ya so sama manzo sallam rai, sai zama ta manzo sallam ya yi kudurin saba ma ahlul kitab akan wannan wajen alqibla. Manzo Allah sallam sai zama cewa yana da kwaɗayi na Allah ya saukar da wahayi a kansa game da abin da ya shafi wato canja alqibla. Wannan na farko. Mun ishara na biyu cewa manzo sallam kuma wato yana da kwaɗayi ga abin da ya shafi ƙibla ta babansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato ƙibla ta Annabi Ibrahim alaihi salam, manzo sallam yana da kwaɗayi akan ta. Ƙibla Annabi Ibrahim alaihi salam ita ce Kaaba. Manzo Allah yana da kwaɗayi akan ya kalle ta. Haka sai ya zama cewa ya dinga jujjuya abin nan idanunsa a cikin sallah na tsammanin Allah ya saukar da wahayi game da abin da shafi canja alƙibla yayin da ke cikin sallah. Mun yi ishara akan cewa wannan bai nuna cewa idan mutum yana cikin sallah ya rinka daga idanunsa sama yana kallo. Mun faɗi cewa hadisi ya tabbata, kuma hadisi daga manzon sallam ingantacce, cewa haramun ne a yi mutum idan yana cikin sallah ya rinka daga idanunsa sama. Abinda ake so shine abin da malamai suka yi magana shine kallon alqibla, ko kuma idan mutum yana cikin sallah wurin da zai kalla wuri biyu ne, in ma ya kalli gabansa ko kuma ya kalli ne, ko kuma ya kalli wato wurin da yake yin sujada. Wannan shine ake yi a wajen sallah. Ba ne hadisi ya zo da na hani akan a rinka kallon sama. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya ci gaba da haka, ko mutane suka ci gaba da haka, to akwai yiwuwar fa idanunsu ba za su dawo ba, su makauce. Ko da za ka daga idanunka sama ka dawo, idanun sun makauce. Ko kuma wannan ya faru a ka'iyyan wanda ya saba ma umarnin manzo sallallahu akan haka, kuma ya zan idanunsa sun rufe, ya daga yana ganin an ce manzo sallallahu ya hana, ya ce a sai shi yayi, kuma yayi hakan, kuma idanunsa ba su dawo ba suka rufe. Ala ta hal, wannan yana cikin mu'jiza ta manzo Allah sallallahu. Ala ta hal, Fuskanta alƙibla idan ana cikin sallah za a fuskanci alƙibla, sannan ba a ɗaga idanu, wato ana kallon sama. Ina fata amma don haka ka a riƙe wannan a matsayin zama zari'a na cewa kallon sama ake yi idan ana cikin sallah. Mun yi magana akan cewa game da abin da shafi kallon alƙibla, malamai sun ƙari juna ilimi cewa a wajen alƙibla a ina ake kallo. Shi ana istiqbalu ainil Ka'aba ne, ko kuma istiqbalu ainil qibla, duka guda ne, ko kuma ana kula da almuwajaha, shine kamar da Allah ya ce falanuwalli annaka qiblatan tardaha, da sannu wato za mu juyar da kai zuwa ga alqibla, ka kalli alqibla wadda wato kake yarda da ita. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, sai Allah ya umarci manzo sallallahu alaihi nan cewa ya ne ya fuskanci wato masallaci mai alhurma, shine masallacin ɗakin Kaaba. Anan malamai suna magana akan cewa game da abin da shafi fuskantar masallaci mai alhurma, menene hukuncin wannan? Shin hukuncin sa yana da alaka ne da wato istiqbal ainul Ka'aba, ko kuma yana da alaka ne da muwajaha? Anan a dunkule mai maganganu sosai akan wannan, illa dai a dunkule abin da muka fitar daga cikin maganganun da muka yi, mun fitar da abubuwa guda biyu. Na farko, cewa ya danganta da yanayin mutum. Idan mutum ya kasance, na farko, idan mutum ya kasance yana wajen da Ka'aba take ne, yana kallon Ka'aba gata, abin da a farilla a gare shi ya kalli me, ya yi me, ya kalli ainihin ita Ka'aba din, tunda yana wurin Ka'aba. Idan mutum ya hakan, idan mutum ya saba akan haka, to yayi abin da a haramun, sannan kuma bai da sallah, bai da sallah idan yayi wannan ne da gangan, idan yayi wannan ne da gangan. Allahumma sai idan ya kalli alƙibla ne, wato ba bisa ganganci ba. To amma idan da gangan ne mutum yana kallon Ka'aba kuma ki kallon Ka'aba, to wannan ya aikata abin da haramun kuma baya da sallah idan yayi sallah akan wannan. Ina fatan mun fahimci wannan. Saboda idan mutum yana sallah, idan zai sallah, to wajibi ne mutum alƙibla idan yana ne, idan har yana kallon Ka'aba gata, yana ganin ta idanunsa. Na biyu shine wanda ya zama cewa bai kallon Ka'aba da idanunsa, Ka'aba ba ta kusa gare shi, to shi abin da hukuncinsa shine me? Shine almuwajaha, wato shi daurari inda Ka'aba din take. Ba dole sai ya kalli ainihin, don bai ganin Ka'aba din balle kalle ta. Abinda zai a nan shine muwajaha. Wannan shine zai muwajaha sai shi sallarsa. Idan mutum yayi sallah ba bisa ga alƙibla ba, to sallarsa ta ɓaci. Allahumma sai dai wurare da shari'a ta yi istithna, ko inda shari'a ta toge. Na daga cikin da shari'a ta toge akwai a ina? A wajen nafila, ko wajen nafila yayin da mutum yake cikin halin tafiya yana nafila bisa dabba, to wannan idan mutum ya halatta mutum ya sallah ba tare da ya fuskanci alƙibla ba yayin da yake gabatar da sallah din. Amma farko al'amari zai fuskanci alƙibla. Idan dabba ta juya ta fuskanci wani wuri yayin da ke cikin sallah, wannan babu komai. Ko da ta juya alƙibla, wannan babu komai. Shari'a ta fitar da wannan yayin da mutum ke sallar nafila yana cikin halin tafiya bisa ga dabba, ko kuma wurin da ya zama cewa mutum yana cikin halin yaƙi, yayin da mutane suke cikin halin yaƙi, to wannan kuma wuri ne wanda mun san yadda shari'a ta shar'anta na game da hukuncin alƙibla, ko wannan babu yadda sai mutum ya fuskanci alƙibla saboda yana cikin halin yaƙi. Wannan wurare kaɗai ne aka fitarsuwa ga shari'a, amma in ba waɗannan wuraren ba, to wajibi ne mutum idan zai yi sallah ya fuskanci Ka'aba, ya gane ta da kansa idan yana kusa gare ta. Idan bai ganin ta, ya fuskanci inda Ka'aba take. Rashin yin wannan yana haifar da me? Yana haifar da wato rashin sallah da kuma saba ma Allah subhanahu wata'ala. Mun yi magana akan cewa abin da ya shafi da Allah yake cewa wa innal ladina utul kitaba. Mun yi magana akan cewa waɗanda aka baiwa littafi, ko mun faɗi cewa waɗanda aka baiwa littafi ko suwaye. Mun yi magana akai, su ne wato wayannan ahlul kitab, ko wanda ya zama cewa mun yi magana game da cewa su ne aka abin da ya shafi littafin da aka ba su, shine na Taura da Injila. Liya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Mun faɗi cewa a nan game da abin da ya shafi al'alf, shi ma mun yi magana akan cewa suna da masaniya annahu al-haqqu min rabbihim, cewa gaskiya ne daga wajen ubangijinsu.
Ce mun faɗi cewa abin da ake nufi a nan shine wannan umarni na a fuskanci alƙibla da Allah subhanahu wataala ya bayar. To babu shakka wannan gaskiya ne a wajen Allah subhanahu wataala ya zo, kuma umarni ne na Allah subhanahu wataala, kuma suna sane da wannan. Mun yi magana akan cewa game da abin da ya shafi utul kitab da manzo Allah, Allah yake ce manzo sallam, wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, cewa da zaka zo ma wayanda aka baiwa littafi da kowace irin aya, ma'ana kowace irin alama, kowace irin mu'jiza, to ba za su bi alqiblarka ba. Mun faɗi cewa wannan Allah subhanahu wataala ya ba manzo sallam wannan labari saboda ilimin Allah wanda ya gabata akan cewa daga cikin ahlul kitab akwai waɗanda an riga an rufe musu ƙofa, ma'ana littafi ya gabata a gare su cewa me ba za su taɓa yin imani da Allah subhanahu wataala ba, za su mutu akan kafirci. Wannan shine ake fahimta a cikin ayar. Ba ana nufin cewa duk wani wanda a cikin Ahlul kitabi ba zai imani da manzo Allah sallam, domin wanda suka yi imani ai sun yi me, ai sun bi alƙibla manzo Allah sallam ko, domin akwai wanda sun yi imani. To amma waɗanda ba su yi imani ba nan su ake magana cewa ba za su taɓa wato fuskanta alƙibla ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, saboda me? Ƙofa ta riga an rufe musu ƙofa, littafi ya gabata akan su cewa ba za su yi imani da Allah ba kuma za su mutu akan kafirci. Mun faɗi cewa Allah subhanahu wataala ya ishara akan cewa manzo sallam ba zai taɓa kallon shi ko alƙiblar su ba, wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Manzo sallam a nan mun faɗi cewa Allah ya yi wannan hukunci cewa manzo Allah sallam ba zai taɓa biyar alƙiblar su ba saboda ɗayan dalilai guda uku. Na farko dai saboda wato tsananin biyayya ko kuma tsananin bin umarnin Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Idan Allah ya ba da umarni ga manzon sallam, to manzon sallam yana tsananin kiyaye wannan umarni na Allah subhanahu wataala. Haka tunda Allah ya umarci manzon Allah sallam daga canza wannan alƙibla ta Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, to manzon sallam yayi da'a ga manzon Allah sallam, manzon Allah sallam yayi da'a ga Allah subhanahu wataala, ya bi umarnin Allah. To don nuna tsananin umarnin bin umarnin Allah da manzon sallam zai yi, to shine Allah ya ce yake ce masa, yake cewa wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai tsammani wanda yake Yahudawa da Nasara suna da, ko kuma Yahudawa game da abin da ya shafi, da kuma mushrikai game da abin da ya shafi wato alƙiblar da manzo sallam ya ne ya koma zuwa gare ta. Su mushrikai suna ganin cewa manzo sallam yanzu abin da ya rage kawai wato zai dawo ga addini, ya bi alƙibla. Su kuma Yahuda suna ganin cewa ai zai dawo ga alƙiblar. To duka waɗannan babu shakka domin a yanki hanzari, don a yanki ƙauna gare su, su Yahudawa da ke da rayawa kuma kansu wani abu game da alƙibla, suna ganin cewa yana yiwa a yi taraju'i, ma'ana a dawo daga barin wannan alƙibla ta Kaba a koma dawa ga Baitul Maqdis. Suna da wannan zaton. To don a yanke musu wannan zaton da tsammani, sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, ba za ka taɓa bin alƙiblar su ba. Kamar wada akwai abin da ake ce ma annas, wannan shine muka ce farkon wanda ya faru a cikin musulunci ko, kuma wannan aya da muke karantawa ita ce farkon aya wadda aka fara yin naski game da ita a cikin shari'a musulunci, shine nas na alƙibla, canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Kaaba, shine awwal nask. To domin a nuna cewa babu ta ko ƙaƙa ta kowane hali ba za a taɓa komai nask na alƙibla ba, a koma baro alƙibla ta Kaaba a dawo zuwa ga alƙibla ta Baitul Maqdis. Don a nuna wannan sai Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, ma'ana ba za ka kai, ba za ka taɓa wato biya alƙibla su ba, saboda me? An riga ayi nas na alƙibla daga inda aka kallo an koma da inda aka kallo, to ba a jawo, ba a koma taraju'i a ce an koma yin wani annas. Wannan has annas ɗin da aka yi ya tabbata, ya zama shi ne Allah subhanahu wataala ya hukunci akai. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, sashin su bai kasance kuma yana mai bai sashi ba. Wannan yana da alaka da Yahuda da Nasara, mabiyan addinai masu addinin Yahudanci da Nasara, babu wanda yake bi alƙiblar wani, saboda kowane bai yarda da wani ba, kowane yana da nashi addini da yake yi. Don haka kowane yana da me, yana da tashi alƙibla da yake biya, kowane yana da nashi alƙibla da yake biya. To amma ku mu'minai Allah ya ba ku taku alƙibla wanda ita ce ta gaskiya. Don haka ba su kalli alƙiblar su, dukkanin abin da za su kalla na alƙiblar su, wannan nasu ne, amma ku alƙiblar ku, kada ku koma kallo alƙiblar suke kallo. Yanzu ga alƙiblar da Allah ya baku, ita ce alƙibla ta gaskiya. Haka Allah yana nuna cewa ba Yahuda da Nasara ba za su kalli alƙiblar juna ba. Allah subhanahu wataala ya gargaɗi manzo sallallahu alaihi wasallam cewa wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm innaka idhan lamin adh-dhalimin. Anan abin da ya zo ma manzo sallallahu alaihi wasallam na ilimi shine cewa ne game da abin da shafi umurni na canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ga wato Ka'aba. Wannan shine umurnin da ya zo ma manzo, ilimin da ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wajen Allah subhanahu wataala. Kuma Allah subhanahu wataala ya gargaɗi manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa kar ya juya wannan alƙibla din. Ina ganin waɗanda abubuwa dai a taƙaice su ne muka yi tanawuli a jiya. A yau za mu tashi insha Allah da Allah subhanahu wataala ke cewa alladhina atainahumul kitaba.
Alladhina.
Alladhina atainahumul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
ومن حيث.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك.
وحيث ما كنتم. وحيث ما كنتم.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإن
وحيث ما كنتم. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah ta'ala yake cewa alladhina atainahumul kitaba, lalle wa'annan da muka baiwa littafi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna sane da shiya kamar yadda suke sane da 'ya'yansu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wa inna fariqan minhum, kuma lalle wani ɓangare daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun, alhali suna sane. Al-haqqu min rabbik, gaskiya kan Allah ya ce gaskiya kan daga wajen Ubangijinka take, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Fala takunanna min al-mumtarin, kada ka sake ka kasance daga cikin masu shakka, masu kwankwanto. Wa likullin wijhatun huwa muwalliha, wato kowane daga cikin su yana da alƙiblarsa da yake fuskantar sa. Fastabiqul khairat, ku yi tserere ne a wajen aikin alkhairi. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, a duk inda ku kasance Allah subhanahu wataala wato zai zo da ku baki ɗaya, wato shine ranar alkiyama.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah subhanahu wataala mai iko ne akan dukkanin komai. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, a duk inda wato ka fito, to ka juyar da huskarka wato zuwa ga me? Zuwa ga masallaci wanda an mai alfarma, shine Ka'aba. Wa innahu lal haqqu min rabbik, kuma lallai wannan shine gaskiya a wajen ubangijin, daga wajen ubangijinka. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, lallai Allah subhanahu wataala wato bai kasance mai gafala ga abin da suka kasance suna aikatawa ba. Wa min haythu kharajta, kuma duk inda ka fito, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka juyar da huskarka wato zuwa ga gefen masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuka kasance, fawallu wujuhakum, juyar da huskokinku, shatarahu, a gefen masjidul haram, wato masallaci mai alfarma. Li alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatu, domin kar ya kasance mutane suna da wata hujja akan ku, illa alladhina zalamu, face kawai waɗanda suka yi zalunci, minhum, daga cikin su. Fala takhshawhum, su kan ku ji tsoron su, wa khshawni, ku ji tsorona, wala utimma ni'mati alaikum, kuma lallai na yi wannan domin in cika ni'imata a gare ku, wala allakum tahtadun, kuma ko cewa za ku shirya. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani akan abin da ya shafi cikin jerin gwanon ayoyin da muke magana game da abin da ya shafi alqibla. Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba, lalle wa'annan da muka baiwa littafi, ya'rifunahu, suna sane da shi, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suke sane da wato ƴaƴansu. Ana Allah ya ce alladhina atainahumul kitab, wa'annan da muka baiwa littafi. Wa'anne ne aka baiwa littafi? Anan wa'anda aka baiwa littafi su ne kuma shine abin da jamhurul mufassirin suka faɗa cewa wa'anda aka baiwa littafi su ne Yahuda da Nasara. Anan ana magana akan wato ahbar na al-yahud da kuma ulama'un nasara, malamai na Yahuda da Nasara su ake magana akai nan. Su ne Allah yake ce ma alladhina atainahumul kitab, wa'annan da wato muka ba su littafi, Yahuda da Nasara. Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala da kuma Ibn Abi Hatim duka sun ruwaya tare da isnadi mai kyau cewa abin da ake nufi ƙarƙashin wannan ayar cewa alladhina atainahumul kitaba, cewa abin da ake nufi shine su ne wato Yahuda da Nasara, wato Yahuda nan malaman Yahuda da kuma malaman Nasara. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, Allah ya ce suna sane da shiya kamar yadda suke ne, kamar yadda suke sane da waye wa suke, kamar yadda suke sane da 'ya'yansu. Anan da aka ce ya'rifuna, suna sane da shiya, alladhina atainahum kitaba, wa'annan da muka baiwa littafi, ya'rifunahu, suna sane da shi, suna sane da me? Anan abdamir ya'udu ila man? Damiri yana koma zuwa gaba. Wannan ne za mu ga cewa malamai sun ƙari juna ilimi da abin da shafi cewar da Allah ya a nan ya arifuna, wato suna sanin sa, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suke sanin ƴaƴansu. Anan damirin yana komawa gaba, ma'ana damirin suna nan gawa zai koma? Shin zai koma ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko zai koma ne ga wato alqibla, ko kuma mu ce albait, shine almasjidul haram? Gawa wannan zai koma? An gane ko? Anan za mu ga malamai sun ƙari juna ilimi. Akwai daga cikin malamai wanda ke ganin cewa anan damirin yana komawa zuwa ga wa? Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma daga cikin malamai wanda ke ganin cewa damiri anan yana komawa zuwa ga me? Zuwa ga wato alqibla, wannan baitul haram ko kuma masjidul haram, wannan damiri yana koma zuwa gare shi. Babu shakka idan muka ɗauki cewa yana koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin cewa wato alladhina utul kitab, wanda aka baiwa littafi, wato malaman Yahuda da Nasara, wato suna sane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda suke sane da ƴaƴansu. Ma'ana sun san manzo, suna sane da manzon sallallahu kamar yunwa cikin su, kamar kace haka nan, kan Bahaushe ce haka nan ko? Shine Allah ya ce suna sane da manzo Allah sallallahu. Idan muka ɗauki cewa damir yana koma ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kenan Allah yana cewa suna sane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yawan cikin su, suna sane da manzo Allah sallallahu kamar yanda suka bi, kamar yanda suke da sane da me? Da ƴaƴansu. Haka Allah subhanahu wataala anan sai ya ce haka cewa su suna sane da shi.
Wasu malamai suka ce ba manzo Allah sallallahu ake nufi a nan ba, ana nufin me? Ana nufin cewa wato shi ainihin alqibla din, umarnin da aka yi na fuskanta alqibla daga Baitul Maqdis aka koma zuwa Ka'aba, ita wannan Ka'aba, wato suna sane da al'amarin Ka'aba, suna da sane da umarnin bin Ka'aba a matsayin cewa ita ce alqibla. An gane ko? Kamar yanda wato suke sane da ƴaƴansu. Idan muka ɗauki ma'ana ta farko, za mu ga cewa suna sane da manzo sallam kamar yadda suke sane da ƴaƴansu. Wannan babu shakka yana fitowa sarari, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi mana ishara game da abin da ya shafi wato Yahudawa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka sun san shi a cikin littattafansu. Sai me? Sun san manzon Allah sallam a cikin littattafansu, kuma sun san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun san abin da manzon Allah sallam zai zo da shi. Bal hatta da alqibla ma da manzon sallam zai fuskanta, suna da masaniya akan cewa manzon sallam zai zo, kuma daga cikin al'amarin manzon sallam, daga cikin sha'aninsa shine zai fuskanci alqibla. An gane ko? Ita alqibla ta Kaba a matsayin ta kasance alqibla ga duk sun san da wannan. An gane ko? Don haka a nan yana ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, cewa sun san da manzon Allah sallam, sun san da matsayinsa, amma ne amma ya zama cewa kun ga ai ba su bi ba ko? Kamar da in muka ɗauki cewa alƙibla ake nuhi, cewa sun san da wannan alƙibla, cewa sun san da umarni na alƙibla cewa za a fuskanci abin nan Kaba, to amma duk da haka suka yi ne suka saba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, kuma lallai wa'ansu daga cikin su ko kuma wani ɓangare daga cikin su la yaktumuna al-haqqa, wato suna masu ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun, alhali suna sane da wannan gaskiya. Wa'annan malaman Yahuda da Nasara, babu shakka daga cikin su akwai wanda sun ɓoye gaskiya. Wannan gaskiya din wace irin gaskiya ce suka ɓoye a nan? A nan za mu ga cewa shi ma malamai sun ƙaru juna ilimi, shin wace gaskiya ce suka ɓoye? Wayansu malamai suka ce gaskiyar da suka ɓoye nan da Allah ya ce la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, cewa suna ɓoye siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suna ɓoye me? Suna ɓoye siffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ambatonsa ya zo a cikin littattafansu, amma suka yi mai suka ɓoye wannan. Wasu malamai sun faɗi wannan, wasu malamai kuma suka ce me? Wasu malamai suka ce ai a nan abin da ake nufi shine a nan alƙibla wanda aka fuskanta ita ce ta Ka'aba. A nan babu shakka sun ɓoye wannan a matsayin domin gaskiya ne da gurin Allah, kuma Allah subhanahu wataala ya bayyana musu wannan gaskiya, to amma suka yi ne sai suka ɓoye wannan gaskiya ɗin. Don haka shi yasa Allah ya ce la yaktumuna al-haqqa. Anan sai zama to al-haqqa a nan shine al-haq, shine gaskiya ta umurni da fuskanta al-qibla, sai suka ɓoye. Akwai daga cikin malamai kuma da ke cewa a'a, cewar da Allah yi wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, akwai daga cikin wasu bangarori daga cikin su wanda suke ɓoye gaskiya. Gaskiya a nan suka ce bai tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ba, kun bai kasance bai tsaya kawai akan umarni da fuskanta alƙibla ba, a'a, ya shafi wato me? Ya shafi wato duk wani abu da ya shafi ɓoye gaskiya bi sifatin amma. An gane ko? Saboda me? Saboda za mu ga idan ka dibi aiki na Yahudawa, za ga cewa da Nasara sun ɓoye gaskiya da yawa. Musamman Yahuda za mu ga cewa sun ɓoye gaskiya ta yadda me? Sun ɓoye siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ɓoye al'amarin an-nasakh, sun ɓoye al'amarin al-qibla, don annas suna cikin littafin su, sun ɓoye wannan al-qibla, abin da ya shafi umarni ga canza al-qibla, sun ɓoye wannan. An gane ko? Duka wannan yana daga ciki. Bal hatta da hukunce hukuncen zina, azzani, mazinanci wanda ya zina, sun ɓoye hukunce hukuncensa, kamar wanda Bayahuda ya yi zina da Bayahuda aka zo da shi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kira Yahuda ya ce su faɗi abin da hukuncin da ke cikin littafin su. Suka ce ga wanda suka yarda da shi ya karanta littafin su. Ya zo yana karantawa ko gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ya dafe yana kawo sai ya danne da hannunsa ko. To wannan duka sai daga baya manzo sallallahu alaihi wasallam ke ce masa ya jaye hannunsa, sai ya jaye hannunsa, ya jaye, aka karanta ga abin da hukunci, amma sun ɓoye. Duka wannan ya shiga cikin me?
Wannan shine ra'ayin wayansu malamai da suka ce a'a, bai tsaya ga ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ba, kamar wayansu malamai suka fahimci cewa la yaktumuna haqqa kawai yana da alaka ne da ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai kuma suka ce yana da alaka ne da mai wato ɓoye gaskiya ta ba da umarnin a fuskantar alƙibla ta Ka'aba. Suka ce bai shafi wannan ba, ya shafi duk abin da ake cin ɓoye gaskiya da sifatin amma wanda ya gudana a wajen Yahudawa, to ya shiga a cikin abin da Allah yake cewa wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. An gane ko? Don haka wannan yana nuna cewa kenan Yahudawa sun ɓoye gaskiya, kuma na daga cikin ɓoye gaskiya din shine ɓoye sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sun ɓoye al'amarin wato alƙibla, fuskantar alƙibla, kamar da sun ɓoye al'amarin wato abubuwa daban-daban na hukunce-hukunce. To duka wannan shi ya haifar da Allah subhanahu wataala ya ce wato wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sai Allah ya ce al-haqqu min rabbik fala takunanna min al-mumtarin. Allah ya ce gaskiya kan daga wajen Ubangijinka take. Abinda ake ce ma al-haqqu a nan wato shine dukkanin jamhurin malamai tafsiri sun tafi akan cewa al-haqqu a nan wato shine fuskantar al-qibla daga Baitul Maqdis zuwa ila Kaaba. Wannan Kaaba da aka fuskanta, umarni akan fuskantar al-qibla ta Kaaba shine al-haqqu a nan. Allah yake tabbatar ma musu cewa al-haqqu min rabbik, wato lalle gaskiya, aka faɗa musu cewa gaskiya kan daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine Ubangijinka. Allah ya ce fala takunanna minal mumtarin, fala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin me, daga cikin wa'anda ya zamanta cewa suna ne suna shakka ko. Anan Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam kar ya kasance, kar ya sake ya shiga cikin masu shakka ko ya kasance daga cikin masu shakka ko masu kwankwanto. Akwai yiwuwar mutum mai tambaya shi tambaya ce, a to manzo Allah sallallahu yana da shakka ne game da abin da Allah ya saukar ko game da abin da Allah ya umarni, matsayi ne kuma shine manzo Allah sallallahu kuma shakka ya kuma Alqur'ani, kuma shine aka yi macanjin wannan alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ina, zuwa Ka'aba, kuma shine ya roƙa ko kuma shine ya nuna kwaɗayin sa Allah ya saukar da wahayi akan canjin alƙibla. To manzo sallallahu alaihi yana da shakka ne da yake game da hukuncin Allah subhanahu wataala? Amsa ita ce a'a, babu wata shakka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi game da wannan. Illa dai wannan ana mukhataba ne a Rasulu sallallahu alaihi wasallam, a nan shine al-mukhatab. Manzo Allah sallallahu a nan shine ake magana da shi, amma ba shi ake nufi ba, al'umma ce ake nufi. An gane ko? Kuma wannan yana daga cikin uslubi wanda Laraba suke yi, sai ya zamanto cewa wato sai ya zamanto magana ta Laraba ta fito, amma sai ya zamanto cewa ta fito makharajal al'amr ko kuma annahi, an gane ko, lil mukhatab, amma kuma yuradu bihi ghairu. Laraba suna magana, maganan nan za ga cewa an yi umurni ko an yi hani ga ana magana akan da mukhatab wanda ake magana da shi, amma ba shi ake nufi, wani ake nufi wanda ba shi ba. Kuma babu shakka nan irin uslubin da Allah ya amfani da shi kenan, cewa fala takunanna minal mumtarin. Manzo Allah sallam bai da shakka game da abin da manzo sallam, abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi, kuma abin da ya umarce shi, musamman abin da aka canja alƙibla, bai da shakka akan wannan. Illa dai kamar wani ambata, ba manzo sallam ake nufi a nan ba, al'umma ce ake nufi. Kamar da muna ganin wannan yana kasancewa a cikin Qur'ani ko, ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tudil kafirina wal munafiqin. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah, wa la tudil kafirina wal munafiqin, kar ka yi ma wato kafirai da munafikai da'a, ka kai musu biyayya. Anan da aka ce ayyuhan nabiyyu taqillaha, ai manzo sallallahu aka ambata a nan shine al-mukhatab, haka ne ko? Shine ake magana da shi. To amma ne, amma al'umma ce ake nufi ko, al'umma manzo Allah sallallahu ita ake nufi a nan. Don haka kamar irin wannan ne a wannan bagiran. Don haka Allah ya ce ma manzo sallallahu fala takunanna minal mumtarin, ana magana da manzo sallallahu amma al'umma ce ake nufi. Sai Allah ya ce wa likulli wijhatun huwa muwalliha, kowane daga cikin su yana da alƙiblarsa wanda yake fuskantar ta. Anan an zo da wali kullin ko, wanda ke yana zaman tume, yana matsayin tanwin ko, tanwini ne a nan wanda ke alamar cewa akwai wani abu wanda aka yi ne, wanda aka shafe a nan. Akwai wani cewa wali kullin aka zo da shi a matsayin tanwin, ya nuna cewa kamar akwai wani abu wanda aka yi ne, wanda aka shafe a nan. Wanda abin da aka shafe a nan shine ne, shine malamai sun ƙari juna ilimi game da a nan menene aka shafe, cewa da Allah ya wali kullin wijhatun huwa muwalliha, wato kowane daga cikin su shina da alƙiblarsa wanda yake fuskanta.
Anan Allah ya ce wali kullin, wali kullin. Anan akwai wani abu da aka shaye kamar da muka ambata daga cikin maganganun malamai duka. Zamu ga cewa maganganun malamai kusan guda uku, malamai sun nuna raunin su, illa dai wanda yafi zama shahara, yafi zama ingantacce, shine cewa ne anan akwai idafar da ake cewa wato sahibu din ko kuma sahibu milla, wato ma'abuci addini. Ma'ana wali kullin wujhatun huwa muwalliha, kamar kowane ma'abuci addini, ma'ana ga kowane ma'abuci addini yana da wata alƙibla ko yana da tashi alƙibla wanda yake kallo. Kun gane abin da ake nufi? Shine ma'ana sahibuddin anan ko kuma sahibul milla. Ma'ana li kulli sahibi din wujhatun huwa muwalliha, ko kuma li kulli sahibi milla wujhatun huwa muwalliha. Ma'ana ga kowane mai addini yana da wata alƙibla wanda yake kallon ta. Kun gane abin da ake nufi? Sai zama ta cewa nan da aka ce wani kullun tanwin da aka zo a nan kenan akwai wani abu da aka shafe wanda ake kaddara a nan, shine mai sahibuddin ko ma'abuci addini. Don haka a nan Allah subhanahu wataala ce kowane mai addini yana da wato alƙibla wanda yake kallo. Zamu ga Yahudawa suna da ne, suna da alƙibla wanda suke kallo, ko kamar wada Nasara suna da alƙibla wanda suke kallo. Nasara suna kallon me? Suke kallon ina? Yahuda suna kallon tasar alƙibla ta Maghrib, ko kuma inda wata sahara, kamar da suke cewa sahara din da suke kallo tana ɓangaren Maghrib. Ita su kuma Nasara suna kallo ta aina? Ta al-Mashriq. Wannan kowane su yana tashi, yana nashi kallo, tashi alƙibla da yake kallo. Su kuma mu'minai musulmai mabiya manzo sallallahu alaihi wasallam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da alƙibla suke kallo, ita ce ne alƙibla ta Kaaba. An gane ko? Haka shi yasa Allah ya ce wa likullin wujhatun huwa muwalliha, wato kowane shina da tashi alƙibla wanda yake kallo zuwa gare ta. Sai ce huwa muwalliha. Anan huwa ɗin nan damiri yana koma zuwa gaba. Shi ma anan zamu ga malamai sun ƙara juna ilimi. Malamai na farko da suka tafi akan cewa ne, suka tafi akan cewa ai akwai wani abu da aka shafe a wajen wali kullin, kamar wani abu da an mudaf da mudaf ilai, shine cewa wato ma'abuci addini, kowane ma'abuci addini yana da wata alƙibla wanda yake kallo, ko yana da alƙiblarsa wanda yake kallon ta. To anan sai suka ce adamir anan yana komawa ga mai har wa yau, kamar da can aka ce ma'abuci addini ko ma'abuci milla, to har wa yau anan cewa huwa muwalliha kenan ana nufin ma'abuci addinin nan dai wato yana da alƙiblar da yake kallo, kamar da yake da yana da alƙibla, to huwa shi ma'abuci addinin nan yana mai kallon wannan alƙibla. Akwai malamai da suka tafi akan wannan, musamman waɗanda ke ra'ayin farko cewa ne cewa can akwai wato wani mahzuf da aka shafe, shine sahibuddin ko kuma sahibul milla. Akwai daga cikin malamai wanda ke ganin cewa a'a, anan wal kulli wajhatin huwa muwalliha, anan huwa ɗin nan suna ganin cewa Allah subhanahu wataala ake nufi. An gane ko? Allah subhanahu wataala ake nufi. Haka suka ce kenan wal kulli wajhatin huwa muwalliha, ma'ana kenan shi Allah subhanahu wataala, ma'ana wanda yake sa a kalle ta. Kowane wato ma'abuci addini wato yana da alqibla wanda shi Allah subhanahu wataala ma'ana yake sa ne kenan a kalle ta. Ala ta hal, malamai su maganganu, illa dai wallahu ta'ala alam, cikin wannan magana ta farko ta fi zama daidai daga cikin maganganu na malaman tafsiri akan cewa wala kulli wajhatin huwa muwalliha, cewa damirin yana koma zuwa ga wato sahibuddin ko kuma sahibul milla. Don haka ko tunda kowane yana da addini, sai Allah subhanahu wataala ya ce ma manzo Allah sallam, babu shakka kowane yana da alƙiblarsa da ke kallo, kowane ma'abuci addini. To amma duka ko mu'minai, na yi muku ni'ima, na yi muku ni'ima, na shiryar da ku zuwa ga me? Zuwa ga alƙibla wadda ta gaskiya, alƙibla wadda amma daidaiciya. Kar ku damu da wa'ancan masu addinai da inda suke kallo a matsayin alƙibla, ku ku kalli alƙibla ku. Sai Allah ya ce manzo sallam, fastabiqul khairat, ma'ana ku yi tsere a wajen aiki na alkhairi, ku yi gauga zuwa aiki na alkhairi, ko ku yi rigangato a wajen aikata aiki na alkhairi. Sai Allah ya ce aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda kuka kasance, to Allah subhanahu wata'ala zai zo da kowa wato gaba ɗayan ku. Wannan shine ake cewa ranar alkiyama. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda za ku zo, duk inda za ku kasance, to Allah subhanahu wataala zai zo da kowa wato a ranar alkiyama, zai zo da ku baki ɗaya.
Wannan ya daidai da hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, game da mutumin da ya zama cewa ya aikata ne, ya aikata mummuna a rayuwarsa, bai aikata wani aiki na alkhairi ba, amma da ya ga mutuwa ta zo masa ko kuma mutuwa za ta zo masa, sai ya bar wasiya ga 'ya'yansa akan cewa idan na mutu ina muku wasiya ku ƙone ni, ku ƙone ni, in kuka ƙone ni ku maida ni haɓi. An san haɓi ko? A maida ni haɓi. Idan kuka maida ni haɓi, sannan ku zo ga wato ga teku, iskan nan na teku da ke buga, sai ku sheƙe ni, ya zama cewa wannan haɓin ya zama ne, wato ya zama ya bi iska kenan. Wannan shine a wasiyar da ya ma 'ya'yansa. Saboda me? Saboda bai aikata wani aiki na alkhairi ba, kuma yana ganin shi ne, yana ganin cewa idan Allah subhanahu wataala ya kama shi, to Allah subhanahu wataala zai mai azabar da bai taɓa yi ma kowa irin ta ba. Shi ga nashi abin da ke hasashe kenan. An gane ko? Abin da ke hasashe kenan. Kuma babu shakka bayan mutuwarsa, yayin da mutuwa ta zo masa, ‘ya'yansa suka yi aiki da wasiyarsa akan cewa me? Akan cewa ya ce a ƙone shi, sannan a mai da shi haɓi, sannan a je a sheƙe shi ga wato iskan teku da ke bugawa, a sheƙe shi. Kuma haka aka yi, iska na buga aka zo ga teku aka sheƙe shi, sai ya zanto ya kamar yadda kake ake shiƙa ko. To wannan abin da aka yi masa kenan. Saboda me? Saboda shi yana jin tsoron haɗuwarsa da Ubangiji. Bayan hakan ya kasance, Allah subhanahu wataala ya umarci ƙasa, sai Allah ya ce ma ƙasa ta fitar da shiya. Aka fitar da shiya. Allah subhanahu wataala ya sa aka ya umarci ƙasa ta fitar da shi, sai gashi ya fito matsayin mutum cikakke, kamar lalle ne, kamar bai mutu ba. Allah subhanahu wataala ya ce masa, me yasa ka aikata wannan? Ya ce wallahi babu wani abu da yasa ya aikata wannan illa kawai jin tsoron azabar Allah, yana jin tsoron wanda zai haɗu da Ubangiji. Allah ya ce tafi, na gafarta maka. Allah ya gafarta mishi. Kun ga wannan yana nuna abin da an muhallu shahid a nan shine, kun ga yadda aka kashe shi, yadda ya mutu, aka ƙone shi ko aka yi me, kuma aka sheke shi. Amma Allah ya tara shi ko bai tara shi ba? Kun ga Allah aka taro shi, ya zama ta cewa Allah yana da iko akan wannan. Wannan duka cikin kudura ce ta Ubangiji. To kashe sai Allah ya ce ina muke shi yake na aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda kuka kasance, to Allah subhanahu wataala zai tattara ku ya zo da ku baki ɗaya a ranar alkiyama. Sai Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai, ma'ana Allah mai iko ne ya tara ku ranar alkiyama, ko wace irin nau'in mutuwa mutum yayi, wanda ya mutu cikin gulbi da wanda ya mutu wuta cikin wuta da wanda ko a ina mutum ya mutu, ko wace irin mutuwa ko mutum yayi, Allah subhanahu wataala mai iko ne na ya tattara halitta baki ɗaya ranar alkiyama. Kuma babu abin da ke bawa ya Allah subhanahu wataala. Kuma Allah da ke yin wannan mai iko ne akan wato ya canza alqibla, kuma babu wanda wato zai ce masa me yasa yayi, to shi ya san hikimar da ya haka, kuma su kan sun san hikimar, illa dai sun koyi hikimar da Allah subhanahu wataala game da canja alqibla. Sai Allah ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. A duk inda ka fito ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, to fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fuskantar da wato huskarka, ka fuskanci wajen da masallaci mai alhurma yake, wato ita ce Kaaba. Kun ga wannan ya nuna cewa alqibla ta musulmai ita ce ne, ita ce Kaaba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa innahu lal haqqu min rabbik, wa innahu lal haqqu min rabbik. Kuma lallai wannan wato canza alqibla zuwa kallon wato Kaaba wato gaskiya ne min rabbika, da wajen Ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Lalle Allah subhanahu wataala bai kasance mai rafkana ba game da abin da suka kasance suna aikatawa. Amma ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam da kai da sahabbai, abin da Allah umarce ku na fuskanta alqibla, ku fuskanci alqibla. Shari'a ce da Allah ya muku, kuma da gaskiya wadda Allah ya bayyana muku, da ku riƙe ta na abin da shafi fuskanta alqibla. Nan ne alqibla, kuma nan ne a gaskiya a wurin Allah subhanahu wataala. Kar ku damu da wayanda suka saba akan wannan, duk abin da suka yi da ku da su duka, babu shakka Allah subhanahu wataala yana kidayewa, yana lissafa aiki na kowa. Idan lokaci yayi, Allah subhanahu wataala zai sa kan kama kowa da abin da ya aikata, da wanda ya bi umarnin Allah subhanahu wataala na fuskantar alƙibla da wanda bai bi umarnin Allah subhanahu wataala ba. Allah yana lissafa aikin kowa ya sakanka masa gwargwadon aikinsa. Don haka Allah baya gafala, kuma Allah baya mantuwa. Babu wani abu wanda zai ɓoye ma Allah subhanahu wataala akan abin da ya shafi ayyukan da suke aikatawa. Don haka Allah baya gafala akan ayyukansu.
Sai ya ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, kuma duk inda ka fito ka fuskantar da wato huskarka wato gefen masallaci mai alhurma. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, kuma a duk inda kuka kasance ku fuskantar da huskar ku wato zuwa gefen masallaci wanda wato gefen masallaci mai alhurma. Allah ya ce li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, li alla yakuna alaikum, li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin kar ya kasance mutane suna da wata hujja akan ku, illa alladhina zalamu, face kawai waɗanda suka yi zalunci. Anan Allah ya ce illa alladhina, li alla yakuna lin-nasi alaikum wato hujja, domin kar waɗansu mutane su zamanto suna da me, suna da wata hujja akan ku. Anan Allah subhanahu wataala ya ce li alla yakuna lin-nasi, wato a mutane anan suwa mutane ake nufi, cewa domin kar ya kasance wasu mutane suna da wata hujja akan ku da za su riƙe game da abin da ya shafi wannan al'amari. A nan malamai za mu ga sun ƙaru juna ilimi, malaman tafsiri, game da abin da ya shafi me, da abin da ya shafi wayanne mutane ake nufi a nan. Amma babu shakka cikin maganganun da wato malamai suka yi, akwai daga cikin malamai wanda ke cewa wanda ake nufi a nan su ne ahlul kitab. Li'alla yakuna lin-nasi a nan shine domin kai ya kasance Ahlul kitabi, li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, ma'ana domin kar Ahlul kitabi su kasance suna da wata hujja akan ku. Wannan shine game da malaman da suka tafi akan cewa abin da ake nufi wato ahlul kitab. Akwai kuma daga wasu malamai da ke ganin cewa a'a, wannan bai shiga, bai tsaya ga ahlul kitab ba, wato me, wato mushrikan Larabawa sun shiga a cikin wannan, cewa mushrikan Larabawa ko sun shiga a cikin wannan, kamar wada su ma wato Ahlul kitabi sun shiga anan. To mushrikan Larabawa kenan da Allah ya ce da Allah ya kuna da nasu alaikum hujja, wato domin kar mushrikan Laraba su kasance suna da wata hujja akan ku. An gane ko? Wannan shine abin da malamai suke ambatawa. Kuma babu shakka idan muka ɗauki waɗannan ma'anonin guda biyu, to za mu ga cewa babu shakka kowane a cikin wannan yana iya shiga. Ahlul kitabi na kasancewa a ciki, kuma su mushrikan Laraba suna shiga a ciki, kamar wada don zuwa gaba da nan gaba da Allah ke cewa illal ladina zalamu minhum, kun ga nan mushrikan Laraba ake nufi, kuma malamai sun tabbatar da wannan. To kuma can ma da Allah ya ce ne Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, to suna shiga a ciki, kamar wada su ma Ahlul kitabi suna shiga, ba su mushrikan Laraba ba, amma illal ladina zalamu su ke shiga a cikin wannan, ba da Ahlul kitabi ba. An gane ko? Anan Allah ya ce da Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, domin kar wato su Ahlul kitabi ya zama suna da wata hujja akan ku, ko mushrikan Laraba su kasance suna da ne, suna da wata hujja akan ku. Yanzu wanda aka yi umarni ya fuskanci alƙibla ya saba, kuma ya aibanta wanda ya da'a da biyayya ga fuskantar alƙibla, yana da wata hujja akan mutane? Ba su da wata hujja akan mutane. Haka hujja a nan ba wai ana nufin hujja ta gaskiya ba. Abinda ake nufi shine husuma, kar ya zama cewa suna da wata husuma ko kuma suna da me, suna da wata jayayya. Don haka li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, wannan abin da ake nufi da hujja anan shine ne wato husuma ko kuma me, ko kuma wani mujadala. An gane ko? Wata jayayya wadda za su, domin abin da za su faɗi an ambace shi a matsayin hujja, amma ba hujja ce wadda ke tattare da gaskiya ba, mujadala ce wadda ke cike da ƙarya a cikinta. Ina ma'anar wannan? Afwan, ina ma'anar wannan shine cewa li Allah ya kuna lin nas alaikum hujja, shine zamu ga cewa ahlul kitab suna shiga a cikin wannan, kamar da mushrikan Laraba suna shiga a cikin wannan. Ahlul kitabi suna shiga a cikin wannan ta inda ya kasance ne kasancewa su a kowane su yayi ne, yayi hujja ko kuma yayi mujadala ga abin da ya shafi al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da me, game da canzawa alƙibla, kamar da su ma mushrikan Larabawa su ma sun yi. Duka waɗannan ya haifar da cewa sai Allah subhanahu wataala ya ambaci wannan a matsayin cewa hujja, a matsayin husuma, kada zama suna da wata husuma ko ya zama suna da wata jayayya wanda suke ganin cewa kamar gaskiya ne. Ahlul kitabi anan sun yi husuma ko kuma sun yi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi alƙiblar da aka canza masa. An gane ko? Sun yi jayayya ga manzon sallallahu akan wannan alƙibla da aka canza ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jayayyar da suka yi shine suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa sun fuskanci ne, sun fuskanci alƙibla. To alhali kuma wannan alƙibla da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta, Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ya fuskanci alƙibla Baitul Maqdis. To amma alƙiblar da ta Baitul Maqdis ta wuce, ba ta haka bace manzo Allah sallallahu. Kuma ka ce addinin ga namu addinin ƙarya ne, ka ce ba bisa gaskiya muke ba, bisa ga bata muke, kai a bisa gaskiya. To yanzu wanda a bisa bata kuma ake kai yanzu ba ga alƙiblar da za ka kallo ba sai alƙiblar mu. Kila kun gane abin da ke nufi. Wannan shine ihtijaj din da suka yi ga manzo sallallahu. An gane ko? Don kamar suna kawo manzo Allah sallallahu hujja akan cewa yanzu kai da kace ba mu bisa ga gaskiya, muna bisa ga addinin bata, to amma kuma ga kana kallo alƙiblar mu, to ba ga alƙiblar kallo ba sai alƙiblar mu, baka da alƙiblar ka. Kila mun fahimci wannan. Wannan yana daga cikin hujja daga cikin husuma din da ko jayayya da ahlul kitab, ɗaya daga cikin jayoyinsu da suka yi ne da suka yi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar wanda har wa yau sun yi jayayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ne, akan cewa manzon Allah sallam, babu shakka sun karanta a cikin littattafansu cewa manzo Allah sallallahu zai zo kuma zai kasance, sannan kuma daga cikin al'amari ne shine zai huskanci alƙibla ta Kaaba. Zai huskanci ne, zai huskanci alƙibla ta Kaaba, wanda yana rubuce a cikin littattafansu cewa manzo Allah sallallahu zai fuskanci alƙibla ta Kaaba, ita ce za ta kasance alƙiblarsa, wato alƙibla Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai suka ce to in har haka ne, mu mun gani a cikin littattafan mu, to amma kuma sai gashi mun ga bai kallon wanga alƙibla. Makin alƙiblar da aka ce zai kalla ita ce alƙibla Annabi Ibrahim alaihi salam, ita ce Kaaba. To amma gashi yana kallon Baitul Maqdis. Bayan sun yi waccan magana ta farko, an gane ko, sun ce alƙiblar su ce, amma kuma shi ya ce addinin ƙarya suke yi. To shi da ke addinin gaskiya, ina alƙibla ce ta gaskiya? Ya kuma yana alƙibla biya alƙibla su, alhali ya ce addinin su na ƙarya ne. To nan kuma suka ce ai sun san cewa an ce wannan manzo, wannan annabi zai zo kuma zai fuskanci alƙibla, wannan alƙibla ita ce ta Ka'aba. To amma gashi ba su ga yana kallon wannan alƙibla ta Ka'aba ba. Wannan ita ce hujja ta biyu da su ahlul kitab. Sai su kuma mushrikai, kamar muka ce mushrikan Laraba su ma sun shiga cikin wannan, li'alla yakuna nas alaikum hujja. Su kuma mushrikan Laraba sai suka ce me? Sai suka ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam, kai na haka kake cewa babu wanda ya fi cancanta gare ka, ma'ana ga bi Annabi Ibrahim, babu wanda aula gare ka bisa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Kai ka faɗin wannan magana da kanka. To amma gashi an waye gari ba kallo alƙibla Annabi Ibrahim alaihi salam. Misal, kai ka ce aulan nas gare ka Annabi Ibrahim alaihi salam. To sannan kuma alƙibla Annabi Ibrahim alaihi salam duk kowa ya san Kaaba ce. To amma misa ba kallon Kaaba din ba, ka kuma kana kallon Baitul Maqdis? Kun ga mushrikai su ma sai nasu ne al-ihtijaj. To waɗannan su ne abin da Allah ke nufi cewa ne li'alla yakuna lin-nas alaikum hujja. Hujja a nan husuma wanda suka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wa'anda abubuwa guda uku da muka ambata ana nan lokaci ko. Don haka waɗannan su ne sai Allah subhanahu wataala ya ce ilal ladina zalamu minhum fala takhshawhum. Insha Allah, ya Allah kai mu gobe za mu kammala, ka ɗaya rage mu so mu kammala duk, amma dai haka Allah ya kaddara gobe za mu kammala cikin bayanin wannan insha Allah ta'ala. Da fatar abin faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mu gafarta mana baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.